الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Talata, daren 24 ga watan Rajab, watan bakwai, hijira 1447, wanda ya dace da daren 13 ga watan Januwari, kanun na biyu, miladiya 2026. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun usulul fiqh cikin littafin Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir, da kuma karatun arud a cikin littafin mu na Mizanul Zahab fi Sina'ati Shi'ril Arab. A littafin mu na Rawda ba mu gushe ba, muna cikin faslin da ke bayani kan matsalar iktiba'ul amri al-ijza'a ko adamu iktiba'il amri al-ijza'. Ce umarni kam na wajabta isarwa idan ka bi umarnin, a ce ka aikin ya isa, ba wani abu kuma da ke kanka, ko mujarradin umarni baya nuni kan isarwa. To mun ce akwai masabobi biyu, akwai masabul fuqaha da kuma masabu babul mutakallimin, haka ne? Mun muku bayani menene ma'anar al-fuqaha a nan, menene ma'anar al-mutakallimuna a nan, ko? To mun ji hujjar babul mutakallimin na cewa al'amru la yaktabi al-ijza'a kenan, wala yamna'u wujubul qada'i ma husul al-imtisali illa bidalilin. Sun ba da hujjoji har biyu. Sannan Ibn Qudama shi kuma abin nan ya fara bayanin hujjojinsu wanda suka tafi akan cewa innal amra yaktabi al-ijza' bi fi'l al-ma'mur bihi idha imtasala al-ma'mur bi kamali wasfihi wa shurutihi. Saboda haka ka hujja ta farko wanda mun karanta, wato ma rubiya anna imra'ata Sinan ibn Salama al-Juhani amarat an yus'ala Rasulullah. Matar sahabi Sinan bin Salama al-Juhani ta yi umarnin a tambaya mata manzon Allah anna ummaha matat walam tahujja, cewa mahaifiyarta ta rasu ba ta samu ta sauke faralin hajji ba, bayan kuma hajjin ya wajaba a kanta. A tambaya mata, afa yajzi'u anha an tahujja anha, zai isan ma mahaifiyarta aikin hajji idan ita ta yi aikin hajjin da nufin na'ibantar mahaifiyarta? Annabi ya ce na'am, law kana ala ummiha daynun faqadatu alam yakun yujzi'u anha faltahujja anha. Annabi ya ce zai isan mata, domin inda mahaifiyarta ta rasu ta bar bashi a kanta, sannan ta biya wa mahaifiyar wannan bashin, wannan biyar ta yi ɗin bai isar wa mahaifiyar sauƙe nauyin bashi da ke kanta ba. Saboda haka ya isan mata ita ma wannan, tunda Allah na binta bashin hajji ya wajaba a kanta amma bata yi ba, gashi ta mutu. Idan diyar ta je ta mata aikin hajji, to shikenan, hakan ya sauke farali ga abin nan, ya sauke mata farali. Ibn Qudama ya ce wannan hadisin Hadisin imra'atu Sinan yadullu ala anna al-ijza'a bil qada, cewa isarwa na faruwa ne ta hanyar aiwatarwa, yi, biya. Al-ijza' bil qada kana muqarraran indahum, wani abu ne da yake tabbaci a wurinsu, a cikin ilminsu, cewa duk lokacin da aka aiwatar da abu, aka aiwatar da umurni, to kuma shikenan ya isa, ya isar ma wanda ya aiwatar da wannan umarni, ya sauke masa nauyin da ke kansa. Shine ma'ana al-ijza'u bil qada. Wannan hujja ta farko kenan da Ibn Qudama ya kawo. Sannan ya ambaci hujja ta biyu, ya ce wali anna al-asla bara'atu dhimma. Asalin al'amari ai shine kuɓutar zimma, ya zamanto babu nauyin komai akan kowa. Wannan shine asalin al'amari, sai abin da shari'a ta dora masa mana. Wa inna mashtaghalat bil ma'muri bihi, zimmar mutum takan shagaltu ne da abin da shari'a ta umurce shi da aikatawa. Asalin mu duka yadda muke ba komai a kanmu, amma yanzu an wajabta mana sallolin farilla guda biyar, awa 24, shikenan zimman mu ta shagaltu da su, dole kullum sai mun sauke. Ta wajabta mana shari'a kenan, ta wajabta mata azumtar Ramadan, wannan ya zama yana nauyi, nauyi ne akan goyayenmu. Nauyin ba zai sauko ba sai lokacin da muka bi wannan umarni duk shekara. Haka zakka, haka aikin hajji da sauransu. Wa dariqul khuruj min an uhdatihi al-ityan bihi. Hanyar fita daga haƙƙin nauyi da aka ɗora wa zimma, aka ɗora wa wuya, shine al-ityanu bihi, mutum ya kawo abin da aka yi umarni da ya kawo ɗin. Fa iza ata bihi, a duk lokacin da mukallafi ya zo da abin da aka yi umarnin ya aikata, to da ya aikata, yajibu an ta'uda zimmatuhu bari'atan kama kanat. Ya zama wajibi wuyansa ta koma kubutacciya kamar yadda take a asali. Kadunil adamiyyin, kamar basussukan da ‘yan adam suke binka. Asali shine a ce babu komai a kanka, amma ran da ka je karɓi miliyan 10 bashi, to yanzu ka shagaltar da wuyanka da ɗaukan nauyin biyan mai, wato ba da wannan bashi. Kuma ran da duk ka ba da wannan miliyan 10, kamar wa mai kuɗin nan miliyan 10, shikenan wuyarka ta sake dawowa kamar da take da, babu wani nauyi a kanta. To ba a cewa kuma bayan ka ba da miliyan 10 ɗin na a ce wannan bin umarni na dama miliyan 10 na kanka, ka bi umarni ka bayar, kuma a ce har yanzu akwai wani abu da ake nema a kanka. Hankali ba zai kama ba. To sai inda za mu tashi ko? Za mu tashi daga hujja ta uku. Ya ce wa fil muhaqqati, ya zo cikin ƙa'idoji musamman na ilmin mantiq. Na'am, wa fil muhaqqaqati. Eh, haka. Ya zo daga cikin ilmin mantiq, abubuwa da mahankalta ke tabbatarwa, shine ƙa'ida ta mahankalta. Iza ishtaghala al-hayyizu bi jawharin, idan wani guri, alhayyizu guri, alhayyizu guri, idan guri ya shagaltu bi jawharin, da wani abu da ake iya gani ko ake iya taɓawa, kamar gidan wannan gilas sunansa jauhar, kamar littafin nan sunansa jauhar. An fahimta? Yanzu wannan wuri hayyiz sunansa. Wadi? Idan ka ɗauki wannan jauhari ka sashi, kaga yanzu ya shagaltu, ka shagaltar da wannan wurin, menene hayyizin?
Da wannan jauhari da ka sa masa. Shine ma'ana iza ishtaghala al-hayyiz, idan guri ya shagalta, bi jawharin, da wani jauhari. Kun san ma'anar jauharin yanzu ko? To fa bi raf'ihi yazulu ash-shughul, da ɗauke wannan jauhari to shagaltuwa ta ɗauku kenan. Da hayyizin yana nan ba komai, sunansa hayyiz. Yanzu ka sa jauhari, kana ɗauke jauharin nan ba ya koma kamar da ba, shikenan. Wadi wannan duk masu hankali sun abin nan. Wali annahu law lam yakhruj bil imtisali anil udati, daidai yake da kace wali an da kace a larabci wali annahu law lam yakhruj anil udati bil imtisali, duk ɗaya ne ai ko? Yawo da zai zamanto mukallafi kenan, zai zamanto ba zai fita, wato ba zai sauke nauyin da ke wuyansa ba. Shine al-khuruju anil uda, fita daga nauyin da aka ɗora wa wuyan mutum, bil imtisal, ta hanyar aikata abin da aka ce ya aikata. Idan da mukallafi ba zai iya sauƙin nauyin da aka ɗora akan wuyansa ba, akan zimmarsa ba, ta hanyar bin umarni da aka ce ya yi, da za a ƙaddara nauyin salloli da ke kanmu ba za mu sauke wannan nauyin ba ta hanyar yin sallolin, inda za a ƙaddara haka, shine ma'anar wannan. Lalazimahu limtisalu abadan, da wannan zai sa kenan a ce sai a yi ta yi har kullum ba hutu, wanda kuma ba haka ba ne. In kai Ramadan a shekara shikenan, ba a cewa sai ka yi ta yi duk watan nan sai ka azumce su a matsayin Ramadan kake yi. An fahimta? Salloli biyar ɗin nan, in kai biyar ɗin kawai cikin awa 24 ka sauke. Ba a cewa yanzu da ka fara in azahar kai ta yi, kai ta yi cikin awa 24 ba hutu, ba a faɗin haka. Shine ma'ana la lazima limtithalu abadan, wanda kuma imtisalu abadan baya zama lazimi. A'a, ana yin sa ne gurgurdun yadda shari'an ta tsara. A shekara sau ɗaya za a azumce wani wata da ake kira Ramadan. A cikin awa 24 salloli nawa za a yi? Guda biyar kawai. A rayuwa hajji nawa za a yi? Ɗaya kawai. An gane? Haka zakka da sauran abubuwa. Misali, fa'iza ƙala lahu, idan shari'a ta gaya wa mukallafi, sum yauman, ka yi azumin yini guda, ka yi azumin rana guda ko yini guda ko? Fasamahu, sannan mukallafin ya azumci rana gudan ko yini gudan. Fal'amru muttajihun ilaihi bi sawmi yawmin. Kaga azumi zai fiskance shi, ma'ana zai wajabta gare shi bi sawmi yawmin, ta hanyar azumtar rana guda kawai, kama kana, kamar yadda yake. Fa yalzamuhu zalika abadan. To kuma wannan zai zamanto ba wai rana gudan zai ta yi ba, yana gama wannan rana kashi gari ma dole sai yayi, domin mun riga mun ce sauke ma'amuri ya baya menene la yaktadul ijza. Kenan zai zama sai yayi na gobe, sai yayi na jibi, sai yayi na gata, wanda kuma ba haka ba a haka. An fahimta? Da yayi na farko ɗin nan dama aka ce sum yawman, yawman, azumci wata rana ɗaya. Kenan duran da ya azumta wata rana ɗaya ɗin nan shikenan ya riga sauke wannan umarni da aka ɗora masa. Amma inda yin azumin ba zai wajabta ijza'i ba, kenan sai ya ta maimaitawa, sai ya ta maimaita, sai ya ta maimaita. Kuma ba a faɗin haka, ba a cewa haka. Faɗin haka khilaful ijma'. An gane? Shari'a ta ce maka azumci wani yini, ka azumci yini, a ce kuma baka sauke nauyinka ba. Wannan saɓani menene? Saɓanin ijma'i ne. To.
To, ga raddi bayan wannan. Iya ita ce hujjar masaba ta farko, wacce ita ce masabar Ibn Qudama, ko wacce masabar da Ibn Qudama ya zaba. Yanzu zai mai da martani kan hujjojin da babul mutakallimun suka faɗa. Kun gane? Da suka ce la yaktabi al-ijza'a. Yace qauluhum innal qada'a yajibu bi amrin jadid, cewa biya yana wajaba ne da umurni, da wani sabon umurni, mamnu'un, ba haka ba ne. Wa in sullima, idan kuma aka lafiyantar da wannan maganar, shine ma'ana wa in sullima, ba wai mika wuya ba da aka sani, a'a, ce sallamna, ba mun mika wuya ba, a'a, mun lafiyantar da magana da ka faɗa yanzu bisa ƙaddarawa. Ƙaddara mun lafiyantar da maganar ka, ba fasida ba ce, shine ma'ana wa in sullima. An fahimta? Yawwa. Ko kuma mu ce sallamna, ma'ana mun lafiyantar da maganar ka bisa ƙaddarawa. To ai ko mun lafiyantar da maganar ka ɗin nan, wannan abin da ka faɗa ɗin baya nuni kan masabar ka, saboda dalilin da za mu ambata yanzu. Shine ma'anar wannan. Wa in sullima fa innal qada'a, shi biya ɗin nan, innama yusamma qada'an, ana kiransa biya ne, idza kana fihi tadarukun, idan ya zamanto akwai tadaruk, riskan wani abu da ya kamata a yi amma ba a yi shi ba, yanzu a biyo shi a kawo shi, shine ma'ana tadaruki. Idan ya zamanto a cikinsa akwai tadarukun lifa'itin, wato akwai sake dawo da wani abu da ya kubuce min asalin ibadati, ko daga asalin ibada, aw wasfiha, ko sifanta. Fa in lam yakun kadhalika, idan bai zamanto wato akwai tadarukun lifa'itin fihi ba min asalin ibadati aw wasfiha, istihala tasmiyatuhu qada'an, ba zai yiwu ba a ce za a kira shi biya. To saboda haka ko da mun ce alqada'u yajibu bi amrin jadid, umurnin, sabon umurnin zai zo ne idan ya zama akwai wani abu da ba a aikata ba. Shine ma'ana tadarukun li fa'itin min asli ibada aw tadarukun li fa'itin min wasfil ibada. Kamar mai aikin hajji ya je ya jima'i tun kafin ya hawa Arafa, kaga wannan bai samar da hajjin bisa sifanta ba. To saboda haka idan ya zamanto biyan da zai yi shekara mai zuwa, da za mu kaddara da sabon umarni ne, ba wai da wancan umarni dama na wajabta masa hajjin da ya fara ba. To mu an yi hakan ya faru ne saboda me? Ko dai wani asalin ibada ya kubuce masa daga asalin abin, a ce mutumin da bai samu tsayuwan Arafa ba, kaga wannan bai samu ba ne. Ko ya samu kalar cikin sifan ibadar, a ce mutumin da ya jima'i, an fahimta, kafin ya yi Arafa, to za a wajabta masa ya sake dawowa ya yi. Ba mu damu ba a ce a to yanzu wannan da sabon umarni ne na biya, eh, ba wanda ma mu je a haka. Amma hakan ya faru ne saboda me? Dalilai guda biyu ɗin da muka ce. An gane? In kuwa mun ga dama za mu ce a ba ma da sabon umarni ba ne, da wancan umarnin, domin ai bai bi umarnin ba, domin ya kasa yin tsayuwan Arafa, misali tsayuwan Arafa aka kuce masa. Saboda haka in an wajabta masa ya sake dawowa, yana wancan umarnin yana nan, ba wai sabon umarni ba ne, dama bai bi shi ba. Amma inda ya bi shi kam, shikenan, hajji ya riga ya faɗi a kansa. Kun gane? Yawwa. Wal hajjul fasidu, saboda haka ɓataccen hajji, wadi, kamar hajjin da aka yi jima'i kafin a hau Arafa, ana kiransa alhajjul fasid. Wasalatu bila ɗaharatin, Ko wani ya yi sallah ba tare da tsarki ba, yana shakka yana da tsarki ko baya da tsarki, ya ci gaba da sallan, amma kuma zai sake biyan sallan, ya sake tsarki ya biya sallan. Umira biha ma al-khalal. An umurce su, an umurci mukallafi da ita saboda samun me? Saboda samun khalal. A hajji an samu khalal, yayi jima'i misali. A sallah an samu khalal, yayi sallan ba tare da tabbacin cewa yana cikin tsarki ba. Darura ta halihi wa nisyanihi, saboda larurar irin halin da ya samu kansa a ciki, wadi, ko irin mantuwa da ya halin da ya samu kansa a ciki, kamar wanda ya jima'i misali, hajjin sai ɓaci, ko mantuwa har ya zamanto bai da tabbacin yana kan alwala ko bai da alwala, gashi kuma ya fara sallah. An gane? To kenan su waɗannan da za a ce su maimaita sallar ko su maimaita aikin hajji, fa uqila al'amru bi tadarukil khalal. Idan aka umurce su da su maimaita hajji ko su maimaita abin nan, to wannan wani abu ne da ya dace da hankali, saboda me? A yi tadariki na khalal da aka samu, a kawo ibadar a cike ba tare da khalal. Khalal yana nufin aibi, rashin cikan abu. Kun gane? Amma iza ata biha ma al-kamal, amma idan mukallafi ya zo da ibadan da aka umurce shi ya yi, ya zo da ibadar a cike, shine ma al-kamal, fala khalala, ya zamanto babu khalal a ciki. Zai ci gaba da zama ɗaukar ɗawainiyar wancan umarni da yake kansa don mai sauke shi. Yawwa. Sannan wa yu'maru bil mudhi bil fasid, wani zai ce to don me kuma za a ce ya ci gaba da aikin hajji? Eh, duk da hajjin ba karɓaɓɓe ba ne, amma tun da ya fara shi akwai ƙa'idoji, ba ka fita harami irami sai in ka gama sharuɗan irami. Yawwa. Saboda haka wa yu'maru bil mudhi bil fasidi, za a umurce shi da ya ci gaba da aikin hajjin da ya bata din fasidin.
Daruratar khuruj anil ihram, saboda larurar cika ka'idar da za ta fi da shi daga ihrami. Ka'idar da za ta fi da shi daga ihrami sai ya yi menene? Sai ya gama aikin hajji. Wa qawluhum la yaktabi al'amru illa al-imtisal, faɗansa da suka ce ai umarni ba abin da yake wajabtawa face kai kawai, amma ba wai isa ba. Huwa mahallin niza, wannan dama a kansa muke kilafi, saboda haka ba za ka kafa mana hujja akan wannan ba. Ko kun faɗi haka, mu ko muka ce ba haka ba. Kun faɗi hujjojin ku, mun ce hujjojin ku masu rauni, mu ko mun faɗi hujjojin mu ba ku iya ɓata su ba. Wallahu a'lam. Ta.
Nan wancan karatu da ya wuce, an ce a dubo hadisin nan da aka ce imra'atu Sinan bin
Na'am.
Imra'atu Sinan.